Shiri na Fatawoyin Rahama, shirin da ke baku dama domin aiko da sakonnin tambayoyin cikin wani shiri, ko da rubutaccen sako, wato saƙon text kenan, ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da kuma shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar 19 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 4 ga watan Yuli na shekarar 2026 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Farfesa Shak nazarin shari'a da musulunci ta jami'a ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak, shi gabatar da shirin kamar yadda aka sa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil alihi wa sahabatihi. Bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yana daga cikin abubuwa da suka jawo mana koma baya a ƙasanmu, suka haddasa mana abubuwan da muke gani a yanzu na koma baya, na lalacewa al'amura, na taɓarɓarewar harkoki na shugabanci da jagoranci da ainihin tafiyar da al'umma. Daga cikin wato abinda mutane da yawa, ko in ce 'yan ƙasa, suka rasa na kishin ƙasa. Kishin ƙasa wanda shine kaso ƙasarka, kaso ci gabar al'ummarka, kaso ka ga al'ummarka ta ci gaba, ka haƙura da dukkan wata maslaharka da kake ganin maslaha ce a wajenka in ta ci karo da ta al'umma. Ka zaɓi ka haƙura da taka, ka sadaukar da wani abu naka na rayuwarka, na dukiyarka, don ka ga cewa al'ummarka ta ci gaba, wanda wannan shi ake nufi da kishin ƙasa. To wannan kusan shi muka rasa, ko in ce shi ya yi ƙaranci. Ba za a ce babu 'yan kishin ƙasar ba, suna nan, amma 'yan kaɗan ne, sannan kuma sun yi nesa da madafin iko. Sannan da yawa daga cikin waɗanda suke 'yan ƙasa talakawa su ma sun rasa wannan kishin ƙasar. Shi yasa kowa kawai maslaharsa yake dubawa, yana duba me zai samu, me zai rasa, amma ba wani abu ƙasa za ta ci gaba da shi ba, ba wani abu wanda zai kawo wa 'yan ƙasar walwala ba ko jin daɗi ko ci gaba ba. Wannan ba shi ne abu na farko da muke sawa a zuciyarmu ba, wanda wannan ba ƙaramar illa ba ce kuma ba ƙaramin tasgaro ba ne a rayuwar kowace irin ƙasa. Kishin ƙasa wani abu ne da ya kamata ya zanto a cikin zukata, kuma ya zanto mutum yana da shi asali, kamar yadda mutum zai yi kishin kansa, ya yi kishin 'yan uwansa, kishin danginsa, 'ya'yansa. To haka ya kamata ita ma ƙasarsa ya kishinta. Ayoyi na Alƙur'ani da dama sun yi mana ishara zuwa ga girman sha'anin kishin ƙasa da girman sha'anin ƙasarka a zuciyarka. Allah subhanahu wata'ala yana cewa walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a ce za mu wajabta musu cewa su kashe kawunansu ko su fice daga garuruwansu, Allah ce ba waɗanda za su yi wannan sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa a raba ka da ƙasarka kusan daidai yake da a ce ka kashe kanka. A raba ka da ƙasarka daidai yake da a ce ka kashe kanka. Ba wanda rashin kishin kansa zai sa a ce ya kashe kansa kuma ya kashe kan nasa ko ya ji daɗin kashe kansa. To haka Ubangiji ya nuna Kishin ƙasa yake, ya haɗa su guri guda, ya gwama su, ya ce da za a ce su kashe kansu ko su fita su bar ƙasashensu, Allah ce da ‘yan kaɗan ne za su yi. Wanda yake nuna maka cewa kishin ƙasa da san ƙasarka da san ka rayu cikin ‘yan uwanka wani abu ne da yake na fitira da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya dasa a cikin zukata. Yayin da zuciya take lafiyayya, to za ta zanto tana kishin ƙasarta. Amma in ka ga ta daina kishin ƙasarta, to ta samu gurɓacewa, ta kamu da rashin lafiya. Annabi Ibrahim alaihi salam, addu'ar da ya yi wa garin Makka kenan lokacin da ya aje iyalansa, ya san cewa ya aje wasu nashi a gurin, da aka yi addu'a: "Rabbi ja'al hadha balada aminan", ya Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce. "Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati", Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce mai zama lafiya, kuma ka azarta 'yan garin da kayan marmari. Haka yi addu'a, Allah ya sanya garin da iyalansa suke zaune da 'ya'yansa ya zanto gari ne mai zaman lafiya, ba fitintunu, babu yaƙe-yaƙe, babu kashe-kashe, sannan kuma ya azurta su da kayan marmari, kayan abinci. Ka duba, an ambaci kisa, abin an ambaci ƙaryatawa, an ambaci cutarwa, kamar yadda Suhaili yake faɗa a cikin Raudul Unuf, ya ce dukka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗaga hankalinsa ba, amma ana ambatan fitar da shi daga garinsu, to sunan ne hankalinsa ya tashi, ya yi tambayar da take nuna yana cike da mamaki, saboda sigar da ya sanya tambayar a larabce tana ɗauke da nuna abin mamaki, yadda ya ka hamzatul istifham bayan tawau. Suka ce duk sanda aka shigo da irin wannan siga a larabci, tana nuna mai tambayar yana mamakin faruwar abin. Ce awa mukhrijiyahum, yanzu su ɗin ne za su fitar da ni? Ya ce maka to wannan yana nuna maka yadda girman san ƙasa da kishin ƙasa yake a zuciyar mutum. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mamakinsa. Ka duba lokacin da ya je Madina, Madina ta zama masa gari, ta zama masa ƙasarsa, aka kafa gwamnati da iyalansa da danginsa da masoyansa da sahabbansa, duk kowa suka yi hijira suka ɗanan, ta zama nan ce ƙasarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaga hannu ya yi addu'a, ce: "Allahumma barik fi muddina, Allahumma barik fi sa'ina, Allahumma barik fi madinatina, Allahumma inna Ibrahima khaliluka wa nabiyuka, wa innahu da'a li Makkata wa ana ad'u li madinata bimithli ma da'a bihi Ibrahimu li Makka wa mithlihi wa bimithlihi." Yace ya Allah ka sanya albarka a cikin mudunmu, ka sanya albarka a cikin sa'inmu, wato kwanan awonmu, ka sa masa albarka. Ya Allah ka sanya wa madinar mu albarka. Ya ce ya Allah, annabinka Ibrahimu annabinka ne, sannan khalilinka ne, badaɗayinka ne. Ya ce ya yi wa Makka addu'a da ya ce Allah ka sanya mata albarka. Ya ce to ni ma ina addu'a da irin abin da Annabi Ibrahim ya yi wa Makka addu'a, ni kuma ina yi wa Madina irin wannan addu'a da wani kwatankwacinsa. A wata ruwaya yake cewa Allahumma barik li madinatina bi dhi'fai ma barakta li Makka. Allah ka sanya albarka ninkin biyu a Madina akan wadda ka sanya a Makka. Saboda mai? Saboda nan ne garinsa, nan ne mahajar ɗinsa, nan yayi gidansa da iyalinsa da danginsa da masoyinsa, duk an taru a nan, ya zama ƙasarsa. Saboda haka yana kishinta, duk da can ne mahaifarsa, amma kuma yanzu nan ne ƙasarsa. Saboda haka yayi mata addu'a irin addu'ar da bai ma wani gari irinsa ba, saboda kishin ƙasarsa, kishin al'ummarsa, kishin jama'arsa. Ka duba me yasa muhajiruna suka zama sun samu ɗaukaka fiye da kowa. Saboda wannan kalmar ta muhajirun, sun yi haƙuri sun bar ƙasarsu saboda su kiyaye addininsu. Ma'ana sun yi wata gagarumar sadaukarwa, kamar mutum ne ba da ransa akan wani abu, za ce ya yi sadaukarwa ba ƙarama ba. To haka suka yi sadaukarwar haƙuri da ƙasarsu, su dawo wata ƙasar da ba tasu ba, su dawo cikin wata al'ummar da ba 'yan uwansu ba, ba danginsu ba, su zauna saboda tsira da addininsu.
Wannan ta sa muhajiruna suka zama sun samu ɗaukaka. Ashe kishin ƙasa wani abu ne a rai, wani abu ne a cikin zuciya, wani abu ne da ake halittar mutum wanda yake kan daidaitacciyar halitta da shi. In ka ga mutum ya rasa kishin ƙasarsa, to zuciyarsa ta gurɓace, halittarsa ta lalace, ya kauce tsarin halittar asali da Allah ya masa. Ashe ba ƙaramar illa ba ce za ta samu ɗan adam, ba ƙaramar illa ba ce da ta fantsama a cikin al'umma takan kawo musu cima baya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan sahabbai sun yi hijira, lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya yi rashin lafiya a Makka, har yake jin kamar wato ba ma zai tashi ba, yake jin kamar ba zai tashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa zai tashi ma har zai hayayyafa ma nan gaba, lokacin yarsa ɗaya. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masa isharar cewa zai ma hayayyafi 'ya'ya. Innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum yatalatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar magadanka. A lokacin da yake magana mai gadan sa mace ce guda ɗaya, yarsa. Amma Annabi ya nuna masa za ka yi tsawon rai kuma za ka bar magada, to ka bar su da abin da za su kula da kansu, ya fi a kan ka bar su babu komai tare da su suna bin mutane suna roƙo. To kuma haka aka yi, ya yi tsawon rai, ya bar 'ya'ya wanda su suka zo suka gaji dukiyarsa. To a daidai wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yana cewa Allahumma amdili ashabi hijratahum, ya Ubangiji ka zartarwa da kuma ya saba da garin, ya ji daɗin garin, amma kuma kullum yana alhinin ƙasarsa, saboda can ya taso, can ya girma, san ya san komai, wataƙila a can ya yi karatunsa ma, a can ya zama mutum cikakke. Wani dalili ne ya kai shi wata ƙasar, kasuwanci ne ya kai shi ko neman ilimi ko wani abu dalili ne ya sa ya bar ƙasarsa, amma hanininsa, alhininsa yana can ƙasarsa. Saboda me? Saboda nan ya taso, nan ya girma. Amma wannan shi'urin filin ɗin wannan a tare da mu kusan an ruguza shi, an lalata shi daga sama har ƙasa, wanda duk wani abu da muke kuka da shi wannan ne ummul aba'isa. Duk wani wanda ya samu madafan iko, ka ba shi wani shugabanci, kawai tunaninsa ya zai gina kansa shi, ko da ƙasa za ta rushe, tun daga sama kuma har ƙasa. Yadda za ka ga shugabannin ba kishin ƙasa, hakanan su ma talakawan ba kishin ƙasa suke ba. Inda za ka fahimci cewa talaka bai san kishin ƙasa ba, ba a gina wannan a zuciyarsa ba. Ran da duk aka ce ko wani gwamnati ta ɓata masa rai ko ta yi wani abin da baya so, haka za a fito zuga a shiga gari, a yi ta kakkarya falafalai, a yi ta lalata kadarorin gwamnati. Kadarorin gwamnati na al'umma ne, ba na gwamna ba ne, ba na ciyaman ba ne, ba na shugaban ƙasa ba ne, ba na sanatoci ba ne ko 'yan majalisu. Wataƙila ma ba su suka yi shi ba, wataƙila daman can sun zo sun samu abu, kuma haka su tafi su bar shi. A zo a lalata komai saboda wai an ɓata masa rai, ba rashin hankali ba da hauka. Abin da aka yi saboda amfaninka da kai, wataƙila da 'ya'yanka ma da jikokinka, saboda wai an ɓata maka rai ka zo ka lalata. Da kuɗinka aka yi shi, da kuɗin da aka tanada saboda a taimaka maka aka yi shi, maka zo ka lalata saboda baka san wani abu kishin ƙasa ba, baka san wani abu kishin ƙasa ba. Ko a zo a wawashi, kowa ya ɗauka ganima ganima, ina aka taɓa haka? To in muna son mu ga gyara a al'umma, sai an farfaɗo da kishin ƙasa a cikin zukatan al'umma, su san muhimmancin ƙasarsu, su san darajar ƙasarsu, su tsaya su yi aiki tukuru saboda ƙasarsu, su bar kyakkyawan baya, kyakkyawan tarihi, su yi wa ƙasarsu kyakkyawan fata. In ba wannan aka assasa a cikin zukatanmu ba, to duk wani abin da za mu yi na hankoron gyara ba za mu iya ba. Saboda ku kuna ana gini ne akan ruwa, ginin da ba zai tsaya ba. Da aka ɗauko mutum ka zo ka ce ga wane, a zo a zaɓe shi ko a bashi mukami kaza ko a bashi tunaninsa kawai kansa.
Tunaninsa ya zai gina kansa, ya zai gina na gindinsa, ya zai gina ko garinsu ba zai tunanin ginawa ba. Mutum nawa ne ya yi shugabanci, ya riƙe wata wani matsayi mai girma a ƙasar nan, amma ya tafi, in ka je garinsu sai kai kuka. Ba kyakkyawan tituna, babu asibitoci, babu makarantu, babu wani abu da za ka iya cewa wannan abin ya bari don ya taimaki al'ummarsa, babu. Kawai kansa ya ta ginawa, kansa ya ta ginawa, ya ma fita daga cikin 'yan uwansa, ya gudu ya koma can inda ba ganinsa suke ba. To da irin wannan, taya za ku gina ƙasa? Taya za ku gina ƙasa? To za ka jima kana yawo a ƙasashe a duniya ba ka samu irin ɗan Najeriya wajen rashin kishin ƙasarsa ba. Wannan abu ne sananne. Za ka yi yawo a ko'ina, ka je ka samu mutane, kowa yana son ƙasarsa, kuma zai iya sadaukar da komai nashi akan ƙasarsa ta zauna lafiya, ƙasarsa ta ci gaba, 'yan ƙasarsa su sami ilimi, 'yan ƙasarsa su samu kyakkyawan kula ta lafiya da sauransu. Amma banda Najeriya, duk wani abin da za a kawo na ci gaban al'umma, wasu ne za su yi makarkashe da za su kwashe abin, su wawashe abin, su sace abin, ko da ba za su amfana da abin ba su, amma a fasa ko ya rasa. So in dai ana son a farfado da ƙasa ta ci gaba, a ga kyakkyawan sakamako, kowane irin mulki yake, to sai an fito an dasa wa al'umma kishin ƙasa. Kuma abin dole ya fara daga sama, domin idan ya zanto na saman su kansu ba kishin ƙasar, to ta ina na ƙasan za su yi kishin ƙasa? Idan mai gida ya ɗauko dindufa yana bugawa, da mai zai hana 'yan gidan taka rawa? Ya riga ya kaɗa ganga, su kuma za su shiga da taka rawa ne. Saboda haka dole ne a tashi a yi wannan, kuma abu ne wanda yake da tushe a tarihin ɗan adam, a tarihin addinai gaba ɗaya, ballantana kuma musulunci, wanda ya zo don ya gina al'umma, ya gina ƙasa, ya gina ɗan adam. Allah ya samu dace.
To amin, akramakallahu, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallau da sauraron mu, sai a biyo mu kai tsaye, za mu shiga domin fara karanto tambayoyin naku a daidai wannan lokaci bayan da malam ya gabatar da wannan shimfiɗa. Akramakallahu, a cikin shirin namu na yau, mai tambaya ta farko yake cewa, shin mace za ta iya yin ɗawafi da sa'ayi tana sanye da niƙabi? Kuma menene hukuncin kitso da sanya lalle yayin hajji ko umara?
A asali mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ihramin ta yana cewa la tantaqib al mar'atu, kada mace sa niqabi. Shi yana daga cikin ihramin mace, ba za ta sa niqabi ba. San niqabi shine abin da za a rufe fuska a
Rangwamen da yake samu.
Kuɗin rangwamen ba nashi ba ne, na masu kuɗin ne, na masu wato kwastomomin nasa ne, ba nashi ba ne. Aka baya halatta ya riƙe. A aikenka suka yi, ka soyo musu abin da ka gaya musu farashinsa, amma kai ba sayar musu kai ba, tunda baka da shi. Abin da kake da shi shi kake sayarwa mutum, amma yanzu kai baka da shi, ka gaya musu ga abin da ake sayar da abin a kasuwa, suka baka kuɗin ka je ka sayo musu. To in ka samu ragi, to za ka dawo musu da canjin da aka yi aka samu na ragi, sai dai in su suka bar maka, wannan kuma nasu ne, daman suna damar su baka, ya halatta ka ci in sun bar maka. Domin da za ka je kuma ka ga ya ƙara kuɗi fa, dawo musu za ka yi fa, ka ce ai abin nan da na gaya muku kuɗin sa yanzu ashe ya tashi, ban sani ba. Ƙarshe za su cika maka kuɗin ne ka je ka sayo. Saboda ka kai ɗan aike ne, ba kaya ka sayar musu ba, bare ka ce ka ci riba. Ko da waɗancan su yi maka ragi, su waɗannan masu kayan aka yi ragi, ba kai aka yi ragi ba, tunda ba da kuɗin ka aka saya ba. Saboda ka wannan shine asali, kada ka karɓi kuɗin mutane, kai ba kayan gare ka ba, ka sayar musu. Da yau kana da kayan ne a aje, sai ka sayar musu, shikenan, duk ribar da ka ɗora a kai taka ce, ya halatta ka ci. Amma ba kayan ka ba, kayan na kasuwa, kai zuwa za ka yi ka sayo, amma da kuɗin su ba za ka sayo, kuma da kuɗin za ka ci riba. Wannan baya halatta. Ko da sun yi maka ragi, to masu kayan aka yi wa ragi, ba kai ba. Saboda haka za ka kai musu ka ce to an samu ragi, rangwame, in sun ce riƙe kuma shi ke wannan ya zama halal malal, kana iya ci. Amma in ba haka ba, in ka ci, ka ci haƙƙin da ba naka ba.
To akan makallahu, wannan tambaya kuma cewa take, menene hukuncin kuɗin ruwa da banki ke ƙara wa mutum? Shin ya halatta a yi wa iyaye ko 'yan uwa kyauta da irin waɗannan kuɗaɗe?
To hukuncin sa dai kamar yadda kowa ya sani, waɗannan conventional banks da ake da su, A bankuna ne na riba, ba wannan bankuna ne da aka assasa su akan mu'amala da riba, su baka bashi su ƙara maka, kai ma in kuma ka yi ajiya wanda sunansa ajiya amma bashi ne ka basu su juya, su ma kuma su baka in sun tashi biyan ka su baka riba. Akan haka aka gina tsarin bankuna. Saboda haka abinda suke mu'amala da shi duk riba ce, sawa'un kai za a bawa ko kai za ka bayar, da sunanta riba. Baya halatta ka ci, baya halatta ka yi wani abu da shi na amfani. In aka ce ka ci, ba ana nufin wai dole sai abin da za ka ci abinci da shi ba, a'a, da sutura da mota, duk wani amfani da za ka yi da shi sunan shi cin riba. Kalmar ci ba tana nufin sai in abinci ba ne. To haka duk wani amfanin da za ka yi ka amfana da shi bai halatta ba. Akwai wani nauyi a kanka ta hanyar kuɗin da baka ce bari ka je ka sauke wannan nauyin. Akwai mutanen da kake taimakawa a dukiyarka, sai kuɗin riba su suka ce to shikenan bari in taimaka masu da kuɗin riba. Wannan duk baya halatta, saboda in kai haka kanka ka amfana, maimakon ka ɗauka daga asalin dukiyarka, ka ɗauka daga cikin riban ne, ka sauke wa kanka wani nauyi, saboda kai ka amfana da abin. Don haka wannan ma cin riban ne. Saboda haka kai ba za ka amfana da komai daga ciki ba, sai dai ka sadaukar da shi a wani wuri can daban, amma ba a wajen sauke wata buƙatar ka ba, ko wani nauyin da yake kanka, ko wata damuwa da take gabanka. In ka yi wannan to ka ci riba. Saboda haka in akwai 'yan uwanka da ka saba taimakawa daga dukiyarka, sai ka ce to ka sauke su daga taimaka musu daga dukiyarka, da kuɗin riba za ka riƙa taimaka musu. Waye ya amfana? Kai ma ka amfana, domin da kuɗi da dukiyarka ke ɗauka kana ba su, yanzu sai ka sauke nauyinsu daga kan dukiyarka ka ɗora kan dukiyar riba. Saboda haka ka amfana, wannan shi ma cin riba ne, saboda ka baya halatta. Ma haka kawai ka wani can daban wanda shi bai ma wataƙila ma bai san ka ba, bai sa ran wani abu daga wajen ka ba, sai ka ɗauka kuɗin sai ka bashi. Wannan kaga ba kanka ka sauke wani nauyi ba, ko ka yi wani aiki da al'umma za ta amfana, wani kwalbati da ya fashe da ya lalace ka gyara shi, wata kwata da ta lalace ka gyara ta, wata hanya da take da rami kai ciko, wata asibiti da ake buƙatar magunguna ka sai magunguna ka kai, duk wannan ya halatta. Duk wannan ya halatta, amma ka sauke wani nauyinka daga wannan dukiyar, ko wani haraji ne na gwamnati da ake karɓa a wajenka, sai ka ɗauki dukiyar ribar sai ka biya. Sannan ka amfana da ribar ne, ka rage wa kanka wani nauyi. Wannan duk baya halatta.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, mutum yana da wuraren kasuwanci da yawa, idan shekara ta zagayo domin zakka, shin zai haɗa dukkan kadarorin ya ƙididdige zakka tare, ko kuma zai yi lissafin kowanne daban?
Idan duk dukiyar asalin ta ɗaya ne, tushen ta ɗaya ne, to ko da ya raba ta zai haɗe ta ne ya yi lissafi ya fitar masa zakka bai ɗaya. Amma in tushen dukiyar daban-daban, wato misali mutum ne yana da dukiyarsa yana juyawa, sai aka yi masa wata gagarumar kyauta, ita ma sai ya buɗe wata harka da ita. Kaga dukiya wadda in an yi shaidanu za a zai wasu, ko kai ko ba kai ba shaidanu za su shigo.
To akar makalla, wannan tambaya kuma cewa take, idan mutum yana ganin shugabanninsa suna zaluntarsa, shin ya halatta ya riƙa yi musu addu'a su fada cikin bala'i ko wata musifa saboda zaluncin da suka yi masa, ko kuwa ya fi dacewa ya takaita ga kai ƙara ga Allah ba tare da takamaimai addu'ar musifa daga gare su ba?
Wato wanda yake shugaba, rayuwarsa tana da alaƙa da taka, ko ka ko kasu. Za ka ce shugabanka ne, to rayuwarsa tana da alaƙa da taka. In ta yi kyau kai ma taka rayuwar ta yi kyau, in ta lalace kai ma za ka ja jikinka. Abin da yake faruwa kenan. Rayuwar shugabannin da ta zama wata iriya ta rashin gaskiya, abin da sai ya shafi kowa da kowa. Yanzu da za su gyaru su zama na Allah na gaske, zama masu gaskiya masu adalci, kowa zai ga alamun adalcin nasu da salahar tasu a jikinsa, zai gani a abincinsa, zai gani a tsaransa, zai gani a ilimin 'ya'yansa da sauransu. Haka da in ta lalace shi ma za ta tashi za ta lalace. Ashe kaga in kana da addu'ar da za ka yi wa shugaba, shine kai masa addu'ar Allah ya gyara shi, ba Allah ya tarwatsa shi ba. In ya tarwatsa shi kai ba tarwatsewa za ka yi. Ka roƙi Allah, Allah ya gyara shi ya zama na ƙwarai. In ba na ƙwarai ba ne, Allah ya canza maka da na ƙwarai. Shi da abin da za ka yi. Amma in ka ce Allah ya tarwatsa shi yana kan mulki, to tare za ku tarwatse, dan da abin da ya same shi ya same ka. Saboda haka shi yasa Imam Ahmad alaihi rahmatullah yake cewa da ina da wata addu'a, ka duba irin da wahalar da ya sha a hannun mahukunta akan aƙidarsa, Ba wani abu ya taɓa nasu ba, ba wani abin nan rawar gaban hantsi ya hana su ba. Aƙidar sace ake so an canza masa ƙarfi da yaji, sai ya fito ya ce Alƙur'ani ba maganar Allah ba ce, halitta ce ta Allah kamar sauran halittunsa. Kawai wannan abin ake so sai an ƙaƙaba masa. Ya ce shi kuma ba zai faɗa ba, Alƙur'ani maganar Allah ce, fa ajiru hatta yasma kalam Allah. Alƙur'ani ya kira Allah, ya kira maganar Allah kuma ba halitta ba ce, ba wani yanayi halicce ta ba. Maganar Allah sifa ce ta Allah, sifar Allah kadimiya ce azaliya. Akan haka ne aka yi ta azabtar da shi, aka yi ta wahalar da shi, aka sa shi a kurkuku, aka yi ta masa bulala, aka yi ta masa barazana da kisa. Amma ƙarshe bayan ya samu kansa ya fito daga kurkuku, an sa masa takunkumi, ɗaurin talala, an hana kowa shiga inda yake, shi ma kuma an hana shi fitowa shiga cikin jama'a ya karantarwa kamar yadda ya saba. Amma duk da haka yake cewa da yana da wata addu'a wadda ya san idan ya yi ta nan take Allah zai karɓa, yana da wannan garantin, to da wannan addu'ar shugabanni zai wa Allah ya gyara su. Kaga bai yi tunanin wahalar da ya sha akan addininsa ba, bai ɗaukar musu komai ba, sun wahalar da shi, wasu daga cikin 'yan uwansa malamai ma sun kashe su, wasu an musu bulala, wasu an tirsasa su sun ce sun yadda, wasu kuma an yanke albashin da ake basu, an dakatar, an daina basu albashi. Amma duk wannan bata sa shi ya ce inda yana da addu'a karɓar biya ba da sai ya yi addu'a Allah ya tarwatsa su ba, sai ce da sai ya yi musu addu'a mai kyau. To haka ya kamata tunaninmu ya kasance, ba tunanin Allah ya rugurugu da su ba. Allah ya rugurugu da su to kai ma abin sai ya shafe ka. Ka roƙi Allah, Allah ya gyara su. Idan ba masu gyaruwa bane, Allah ya canza maka da wanda suka fi su alkhairi. Haka ya kamata ka abin nan. Kuma sannan kai ma ka kamanta da kanka. Yanzu duk maganar da za ka yi a taɓarɓarewar al'amuran ƙasar nan, to shi kansa talakan yana da kaso mai tsoka wajen shi ma taɓarɓarewar al'amuran ƙasa. In ka zo ka ga rashin gaskiyar da shi kan talaka yake, kaga mutum ne kana tausayinsa, ka jawo shi don ku yi wata mu'amala da zai ƙaru, shi kuma zai fara tunani ya zai cuce ka ya gudu. Ƙaramar sana'a ce da shi, za ka ɗauke shi ka ba shi aiki, shi kuma ƙoƙari zai zalunce ka, ya cuce ka aikin da ka ba shi. Taimakonsa kake so kai, amma shi tunanin da zai cuce ka. Kuma ga yadda yake ɗin nan, abinda duk zai cuce ka ɗin nan ba zai fidda shi daga talauci ba, amma ya yarda ya cuce ka, in ya so gobe ka kara mu'amala da shi. To wannan ita ce rayuwarmu, ita ce abin halin da muke ciki. Kuma a haka sai ya koma gefe sai ya ce shugabanni suna zalunta, sai bari ya masa addu'a Allah ya tarwatsa su ko Allah ya abin da, amma shi baya duba shi nashi zaluncin da yake gwargwadon ikon da yake da shi. Na'am.
To malam, mai wannan tambaya kuma cewa yake, na ji wani malami yana cewa duk wanda ya yi alwala ba tare da ya fara da bismillah ba, to alwalarsa ba ta yi ba. Ni kuma ba koyaushe nake yin bismillah ba. Menene hukuncin haka?
Fahimta ce shi wannan yayi wa hadisin Abu Huraira da kuma sauran sahabbai da suka rawaito. Hadisi ne mashhuri, hadisin Abu Huraira, Ali ya rawaito shi, Jabir, Aisha, Abu Sa'id al-Khudri. Cha la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah, ba alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To duk da cewa duk malamai ba su ɗauki ambatan sunan Allah a alwala a matsayin wajibi ba, abinda suka fahimci waɗanda suka inganta hadisin ko suka
Cewa take mace ce tana yin jinin al'ada na tsawon kwana 4, sai jinin ya tsaya, ta yi wanka, ta yi tsarki, bayan haka sai jinin ya sake dawowa kaɗan. Menene hukuncin wankan da ta yi kuma ya ibadar ta take?
Eh, daman idan ya tsaya za ta yi wanka. Idan dai har ya tsaya ta ga alamar tsarki, ta ga alamar bushewa, to za ta iya yin wanka ta ci gaba da ibada. In ya dawo kuma shikenan sai ta dakata da ibada, kamar yadda mun ansa wata tambaya makamanciyar wannan a baya.
To malam, wannan tambaya kuma cewa take, wace addu'a ce ake yi wa yaro da safe da kuma maraice domin kariya?
Addu'a da ya kamata iyaye su riƙa yi wa 'ya'yansu shine irin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa Hassan da Husaini: wa idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi yakan yi wa Hassan da Husaini wannan addu'ar. Kina iya wa yaranki ko yaranki, ki tara su, u'izukum in suna da yawa, u'izuka in ɗaya ne, u'izukuma in su biyu ne, bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ce ina nema muku tsarin Allah, ina nema muku tsari da Daga Allah, bi kalimatin lahi, da kalmominsa, attamma, cikakku, min kulli shaitanin wa hamma, daga dukkan wasu abin nan, wasu shaidanu da wasu ƙwanƙwamai da wasu ƙwari, wa min kulli ainin lamma, daga dukkan wani mai kambun baka. Saboda ka nema masa tsari daga dukkan wani shaidani, na mutum ne ko na aljani ne ko wani ƙwaro ko wata dabba mai cutarwa. Allah ya tsare shi daga wannan, sannan kuma ya tsare shi daga dukkan wani mai kambun baka wanda zai masa baki ya zama wani abu. Duk ka sa a cikin wannan addu'a kana nema masa tsari daga wannan. Wannan ita ce addu'a da Annabi yake wa Hassan da Husaini, jikokinsa. Kuma kowane lokaci mutum yana yi wa ‘ya'yansa.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, na ji karatuttukan malamai da dama suna magana akan amfani da sunan wani ba mahaifi ba. Ni kuma tun ina karama Husainin mahaifina ne ya sanya ni a makaranta da sunansa. Yanzu abin yana damuna, gashi kuma na yi aiki a haka har na kai ga matakin ritaya. Menene mafita?
Abinda ba a so shine mutum ya canza sunan mahaifinsa da sunan wani saboda baya son ana kiran shi da sunan mahaifinsa, ko yana jin kamar mahaifinsa watakila bai kai ba, don haka shi ya fi son a kira shi da sunan wani daban, ko yana ganin cewa kiransa da sunan wani zai kara masa daraja fiye da an kira shi da sunan mahaifinsa. Wani abu da irin wannan da zai sa ya guje wa mahaifinsa, ya so a liƙa masa wani suna da ba na mahaifinsa ba. To wannan butulci ne kuma babban sabo ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man raghiba an abihi, wanda duk zai yi kwaɗayin, wato zai kyamaci a danganta shi da wani ba babansa ba, wanda zai kyamar a danganta shi da babansa, to baya tare da mu. Ko a riƙa kiran shi da wani suna ba da ubansa ba, baya tare da mu. So haka don haka asali kamar yadda Allah ce ud'uhum li abaihim, ku kirawo sunayensu da iyayensu. Kira wane dan wane, wane wane. Kalmar dan wane tana da kyau, amma yawanci saboda bature baya sa dan, shi yasa da sai ya zama na an tafi akan wane wane. Amma wane dan wane, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Allah ce ku kira wasu da sunan iyayensu shine yafi adalci a gurin Allah. Haka kira mutum da sunan mahaifinsa shine asali, kira shi wane dan wane. Idan ya zanto ya shahara da wani suna da shi aka san shi, in aka kira shi da sunan mahaifinsa mutane ba su gane shi ba. To don a gane wa ake nufi sai a kira shi da sunan da ya kasan shi, to ba laifi wannan. Kamar yanzu ita da aka yi mata rijista tana karama, ba ta san ma komai ba. Ka je aka yi ta makaranta da watakila firamare, aka yi rijista da sunan abin dan uwan mahaifinta Usaini. To aka an santa da wance Husaini. To daga baya ko da